Amma yanzu a zo a ce abin da za a saka mun da shi shine a ce za a fara rarraba masallatai, saboda na rantse da Allah, tun da aka fara wannan, to ba za a tsaya ba, za a ci gaba. Wata kungiyar ma za ta fito ta nema. Idan dai pressure ne ya muku yawa, to pressure wata kungiyar da fi na wata. Wata dama tana jira a fara ne, ita kuma in ta fara nata ba a san yadda zai kare ba. To haka ban yi niyyar wannan huɗu ba ta yi tsayi ba, shi yasa a na Larabci ma na takaita, wannan ma zan takaita. Ba na zo ne don in yi hayaniya ko in huce wani fushi ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Idan kuna so ku gyara, ku gyara, ba ku yi latti ba. Gyaran abu ɗaya ne kaɗai, shine ku fitar duniya ta gani cewa kun yi withdrawing wannan abun. Idan kuma kun ce ba za ku yi ba, to ba zan sa ku dole ba. Ku ci gaba da yin kayanku, ku rarraba masallatanku, amma not under my watch. Daga yanzu nan, yau da muke ranar 11 ga watan Almuharram, shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval din. That is the only condition. Kuma ban yadda kowa ya neme ni a waya ba, ban yadda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
May Allah bless you.